To shi wannan karatu, me kake ganin ya jawo mafi yawa mu 'yan ƙasa Najeriya muke sha'awar mu fitar da 'ya'yanmu su je waje karatu? Menene kake ganin ya haifar da haka?
To, Malam Abubakar, wannan tambaya ne mai ɗabi'an mutum gabaki ɗaya in general yana son fita waje. Sannan yana son fita waje. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa wanda suke jawowa a fita ɗin. Na farko, idan ka duba ranking universities, ranking ɗin darajojin jami'o'inmu a African Association of Universities, za ka ga har ga Allah, Malam Abubakar, Nigeria suna da ɗan nisa. Abin ban mamaki, yanzu idan ka duba kiman Nigeria a jami'o'in Africa, South Africa suna gabanmu, Kenya suna gabanmu, Nairobi suna wannan University of Nairobi, University of Cape Town, University, duk wa'annan suna gabanmu. Ka fahimce ni? A Africa kawai kenan. Ka zo Egypt, Alexandria University tana gaban duk jami'o'in Nigeria. Abin ban mamaki, duk da har ga Allah ga wannan gwamnatin, irin wa'annan gwamnatin da muke da shi, da irin su BCBC din da ake sawa yanzu, akwai ƙoƙarin hoɓɓasa din. To wannan yana daga cikin dalili na ɗaya. Ni a ra'ayina, duk mutum yana so ya je universities din da yake ranking ɗinta a duniya, a Afirka ma tana da kima. Yanzu to balle kuma ka zo wannan international, me suke ce mashi, association of wannan na duniya gabaki da zaka ga universities in Najeriya, malam, can wurin na dubu ne na kaza, abin ban mamaki. Ka fahimce? To mutane suna kwaɗayin kai ko 'ya'yansu ko neman su scholarship university din da zaka in ka gama akalla za a ce maka mene, Malam Abubakar, university din tana da kyau. Wannan dalili ɗaya na kenan, ɗaya kenan. Dalili na biyu, Malam Abubakar, duk university din duniya yawanci shigansu daga secondary, WAEC ɗinka shi ke baka daman ka shiga faculty ɗin da kake so ka shiga. Ka gane nufi na? Ba tare da JAMB ba, ba tare da wani harkar university ba. Misali, in zaka shiga duk university a Ingila ko a Cairo ko a kaza, da certificate ɗin result ɗinka na WAEC za su duba su gani, ko NECO ko NABTEB ko IMBAIS, su ga cin cewa ya cancanta su baka daman ka shiga medicine. Shin ya ba issue ɗin JAMB. Ka ko yanzu misali a nan wanda suke nan, wani sai ka ga duk requirement ɗin da yake ko da bana, kowane ƙasa ita ta san condition ɗin ƙasan ta yasa take wannan. Kaga wannan zan iya ce maka dalili na biyu kenan. Dalili
Kenan wannan su JAMB da wani abu da wani abu da yake taimakawa wurin da yawa ɗalibi ya zo ya shekara 3, 4, 5 ta nema bai samu daman ya kai ga requirement ɗin dokar ƙasa ba na cewa maybe ana neman 180 misali. To idan har to wannan ya sa ga kana digiri wajen kilan bakwai, takwas ko nawa, amma rashin ba a wurin JAMB ɗinka baka samu score daga 180 zuwa 180 zuwa sama ba, wannan ya hana ka samu dama na samun admission na mafi yawan wasu jami'o'i da ake so a ƙasa. Hakan ya sa wasu kenan in suna da hali sai su tura yaran su ƙasashen waje na
Shine dalili akan maimakon ya tsaya yanzu misali medicine, kafin medicine, in suka ga duk kana da requirement ɗin da ake nema, ka ci WAEC, to no need a ije ka mene a ƙasa. Daga Ingila, in ka duba duk universities da suke Ingila yawanci, face abin da ake nema ga yaro, akwai wani jarrabawa da ake ce mashi misali TOEFL. Dinna ko Kaduna ake non mutanen da suka zo daga non English speaking country. Misali kaga mu Najeriya ba asalin mu ba Turawa ba ne. In zaka je wa innan jami'o'in, wasu jami'o'in a Turai suna bukatan wannan mene, TOEFL din. Kawai jarabawa ne wanda yake nuni cewa a ga ka iya Turanci ko baka iya ba. Amma in dai kana da shi, direct kace wannan ɗinka kace shiga jami'an ka ka gama kai da sauransu. Kuma sannan issue na uku a nawa tunanin, misali har ga Allah ka gama baka san ranar fita ka shiga, baka san ranar mene fitan ka ba.
Ka ce dai matsalar yajin aiki.
Yawwa. Ban so
Ban so ka ce matsalar yajin aiki.
Ban so in ce matsalar yajin aiki, Malam Abubakar. Ka gama.
Ka shiga jami'o'in Najeriya amma baka san ranar gaba ba.
Ka shiga, baka san ranar gamawanka ba, Malam Abubakar.
La haula wala quwwata.
Ba university din da a Europe ko a ƙasashen Larabawa ɗalibi yana ƙoƙarin shi, yana yin da ya kamata, bai san ranar shigan shi ba, bai san a ce bai san ranar shi, a ya san ranar da zai shiga, ya san ranar da zai gama. Sai dai mene, In ƙaddaran mutuwa ya zo ko irin wannan abu. Sannan na biyu, na huɗu, misali ka ce, Malam Abubakar, ba hassada.
A can?
A ƙasashen waje yawanci ƙasa abin da ya sa mutane ke son fita kenan. Malami kullum yana so, misali, ka fahimce ni, kullum yana so ya ga ɗalibin shi ya fi shi.
A can din?
A can, a duk ƙasashen Turai nan da kake gani.
O, bai kai da yake karantarwa ba.
Ya ga ka fi shi, eh. Yanzu bari in baka wani misali ka ji. Dawowa na ɗin nan na yi wani littafi, Critical Discourse Analysis, da na yi, bai ake ce mashi, FCE, MBA na karantar a nan FCE. Wallahi professor ɗina daga Egypt yake bibiya na, yaya labari na, na ce kaza, an bani subject kaza, ya ce sai ka yi littafi.
A can?
Ya sa wani professor daga, me ake ce mashi, daga Algeria ya yi mun introducing ɗin littafin, mukaddima na littafin, da wani professor a wannan. Suna son yawanci ɗalibi a ƙiyayyanka da malami ya ga baka ƙoƙari.
Ok, damuwarka da malami.
Malami ya ga mene, ya ga baka ƙoƙari, ko ya ga ƙwaƙwalwanka ba ta ja kullum, yaya zai mene, zai ƙoƙarin ya baka. Sannan abu wanda zan iya ce maka dalilai kuma, ko in ce advantage, yanzu misali bari in gaya ma wani, zamanka a waje zai iya bayyanar maka ka fahimci menene ilimi, menene yare.
Ok, ilimi daban, yare daban.
Ilimi daban, yare daban. Misali bari in gaya maka wani magana ka ji, zaka sha mamaki. Wallahi Magana Jari Ce, littafi nawa ne na Abubakar Imam. Translation din ban taba karantawa da Hausa ba. Translation ɗinta na gani wurin wani aboki na ɗan China.
Da wani yare?
Da Larabci. Na bincika, na ga kaza, na ga Ministry of Higher Education, littafin Abubakar Tafawa Balewa, ta yi translation ɗin shi, ta yi copy miliyan, da na je ina bincika, 3,800,000 don a siya ma 'yan ƙasa su fahimta.
An mai da shi da Larabci.
An mai da shi da Larabci. Yanzu bari ka ji interpret wannan littafin Sir Abubakar, My Life na Abubakar, na Ahmadu Bello Sardauna. Kafin in karanta shi da Larabci, rayuwa ta kai, kafin har yanzu ban samu na Hausan shi ba, amma na samu na Larabcin shi kuma na karanta da Turancin shi. Ilimi daban, ka fahimce ni? Yare wani hanya ne wanda zai isar mene. Interpreter na Wole Soyinka wanda ya karɓi award, na karanta shi da Larabci. Ministry of Higher Education miliyan 10 ta yi. Shi yana daga cikin advantage din fita waje kenan.
Wace ministry, ta nan ƙasa ko ta wata Ta buga ma 'yan ƙasar ta?
Ta Egypt. Ta buga ma, ta translation din. Na so in zo ma da littafin.
Wayyo.
Zan baka kwafi kyauta.
Eh, alhamdulillah.
Duk zan baka, ka fahimce ni? Ta yi translation din littafin Ahmadu Bello, My Life na Ahmadu Bello Sardauna, ka fahimce ni? Ta yi kwafi ta siyar ma 'yan ƙasa a kan kuɗi bai wuce naira 20, 50, 100, 200 ba, din 'yan ƙasa su karanta su fahimta, su fahimci wane ne tarihin Ahmadu Bello Sardauna. Littafin da Wole Soyinka ya karɓi award a kai, Ministry of Higher Education na Egypt ta yi ta karyar da shi. A wannan littafin da Joe Biden ya yi da Turanci, sun rubuta, bari in baka wani magana, sun yi translation ɗin shi. In ka je siya a pound sterling, a kuɗin Ingila na Turancin, aƙalla ina ganin ya kai £200 sterling, ce ka ce naira 100,000 da wani abu. Amma duka volume ɗin gwamnatin Misra ta yi translation ɗin shi din 'yan ƙasa da wanda ma ba 'yan ƙasa ba, wanda ba misali ɗan China bai jin Turanci, amma in yana jin Larabci zai ɗauka ya karanta ya fa'idanta wane ne Ahmadu Bello Sardauna. Wani abu da yana sa mutane suna fita. Sannan misali ka zo issue ɗin conference waje, yana sa ka ka haɗu da manyan mutane wanda baka taɓa zaton zaka gansu ba a ƙasan ka, kai da ganin su bai bai. Eh mana, yanzu Wole Soyinka, na ga Wole Soyinka, na ga Chinua Achebe. Ka fahimce ni? Mun zauna a conference, na tambaye, ya tambaye, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Ina na isa in ga wannan firan da aka yi Me ake ce mashi, firan da aka yi da Obasanjo a wani channel na Egypt. Ranan ina da gabatarwa da a wannan, ina da wani program a wannan channel ɗin, aka ce min Obasanjo ya zo. Na tsaya na in anan na isa in ga Obasanjo ko mai anguwan anguwan kuma an baka wasa za ka ga mai anguwan anguwan ku, ballantana Obasanjo, ka fahimce ni? To irin wa'annan abubuwan, conference. Yanzu misali ina ganin journal ɗin da nake da shi da sauransu da kaza da kaza, inda ina academic system ne, kila iya zama kusan zama professor. A kaga zaman waje ya baka daman mene kai wannan. Sannan zaman waje, Malam Abubakar, zai nuna maka yadda ake kishin ƙasa.
Zai koya maka
maka yadda ake son ƙasa. Wallahi ban taɓa ma Najeriya kuka ba an ci ta ƙwallo ko wani bala'i ya samu sai a waje. Saboda issue ɗin zai nuna maka son ƙasa, zai nuna maka yadda ake mu'amala da mutane. Misali, ka je duk ƙasar da ka je, Ingila ne, Germany ne, waye, zaka sami kuna da union ɗin garinku, State ɗinku, a state ma.
Ƙasarku.
Sannan daga state kuna da union ɗin ɗan Fodiyo wanda ya arewa. Sannan daga union ɗin ɗan arewa, union na arewa, ɗan Fodiyo misali, kuna da union na Nigeria gabaki ɗaya. Daga student union misali. Sannan daga student union yana zaka kana da Nigerian Associate Community na ƙasa. Kowa za ka haɗu da Bayarbe, za ka haɗu da Inyamiri, za ka haɗu da kaza, kowa an zama abokai, ana issue ɗan ƙasa, ka fahimce ni? Daga nan za ka haɗu da union na West Africa. Misali Ghana, abu ya samu Ghana, ka fahimce ni? Za ka yi baƙin ciki saboda ƙasanku kuna da alaƙan Turanci da su da kaza da kaza da, ka fahimce ni? Daga nan mene zaka akwai African organization misali, community, African community. To yana sa maka san ƙasa. Shi yasa duk wanda ya zauna a waje kaga ya dawo yana rigiman addini daƙiƙi ne.
Duk wanda ya zauna a ƙasar waje,
A ƙasar waje ya dawo Najeriya, la ko dai a can ƙasan bai ɗauki mu'amala ɗin 'yan ƙasashen saboda ƙasa ne. Yanzu misali Misra, lokacin da nake digiri, hostel ɗin da na zauna ina ganin akwai 'yan ƙasa nationality sun wuce 200.
Ƙasashen duniya.
Ƙasashen duniya. Kowa za ka ga ɗabi'an shi. Za ga wannan ɗabi'an wani in ka gan shi ko a cinna ne, 'yan ƙasansu ba sa son magana, kamar irin misali 'yan Asia, Indonesia, Malaysia da wannan ƙasashen, za ka ɗabi'ansu ba sa son magana. Ɗabi'an wanda suka zo daga Asia, daga irin su Russia da waye da maskama, Tajikistan, waye waye, za ka su ƙarfi. Da ko kaga muna tunanin duk fari in ka gan shi a nan kamance. Zai nuna maka yadda ake mu'amala da mutane, zai nuna maka yadda addinin nan, ka fahimce ni, Allah da yake cewa li ta'arafu ɗin nan, ka fahimci kalmar li ta'arafu, don kusan juna. La kowa akwai yaren shi daban, kowa akwai kaza daban, kowa akwai ɗabi'an shi daban, wani ma akwai abin da yake bauta ma wani, kai ka fahimce ni? To in ka dawo ƙasa sai ka riƙa ganin kai, to me zai sa ana rigima? Me zai sa a kaza? Sannan zaman waje, Malam Abubakar, kamar yadda ka sani, zai nuna maka sanin doka.
Bin doka.
Bin doka a sosai. Yanzu abin da gwamna, mai girma gwamna Nasiru El-Rufa'i yake yi misali, ka fahimce ni, gwamnati, ina gaya ma abin da suka taɓa nawa, in ɗan ƙasa ne, abin da aka rushe min, in ɗan ƙasa ne zai kuka. Amma kana ganin gwamnatin jihar Kaduna abubuwan da take yi, ka fahimci, in ka dawo waje za ka ce wannan gwamnatin har ga Allah ta fara sa mutane a hanya. Ba fa na party ni El-Rufai ma in gaya ba, ban san magana a siyasa, amma ba wanda abu ya tara min biyu ina son shi, ka fahimce ni, kuma ina fushi da shi irin ma na so, amma reality
Na bin doka.
Wanda ya zo daga waje in ya zauna zai ce kai, gwamnatin ƙasar nan har ga Allah ta fara sanin fuskantar ina Aka dosa.
aka dosa.
'Yan Najeriya yanzu sun fara tsari. Yanzu Malam Abubakar, na isa a Egypt ko na isa a wani ƙasa in ce na kamo hanya a matsayina ni ɗan ƙasa ma, in fito ba ID card?
O, a ɗan ƙasa ma?
Ɗan ƙasa ai an kawo ma ba criminal ne.
Yanzu shaguna na da aka rushe mun, ina can na har hada kuɗi na zo na samu na kaza da kaza, ka ba maganan gaskiya. Da turo da kuɗi aka siya wasu akan titi ne, an kana zuwa kana gani, kai ka san wannan akwai question mark a ciki. A waje ka isa ba filin misali ka je ka gina ba zai yiwu ba. Dan kasan aka kama shi bayi da ID card, suspect ne, za a kama shi, za a iya ɗaure shi, za a iya kulle shi, sai an gano menene.
Saboda ɗaya babu ID card.
Saboda tsari zai nuna maka yanda kai wane ne kai, kuma ina ka fito, ina za ka. Mu musulmai ne, mun yadda da imanin mun yadda kaza, amma Malam Abubakar, sai ya zamanto ba ina so in Allah subhanahu wataala ya ba mu daman mai fankihu ma taba lakum minan nisa, minan nisa mathna, ku yi aure, ku aure biyu, ku aure uku, ku aure ku wace. Allah ya ba mu dama da sauransu. Amma kai tsakaninka da Allah, Malam Abubakar, incomes ɗinka naira 7,000 ne kace karɓa a wata ko 10,000, ya kace ganin ka lafto mata huɗu? La ita baka tambaya, ka gane? To zaman waje zai sa ka natsu, zaman waje zai sa maka san 'ya'ya, zai sa maka mene? Ka gane, ka fahimci nufi na da ma'anan san 'ya'ya?
Muna fahimta, malam.
Abin da nake nufi da san 'ya'ya, ka ɗauki responsibility ɗinsu, kana ka mutu din ɗanka ya fi ka. 'Ya'yan Laraba, 'ya'yan Turawa, yanzu misali duk dole ka koya wannan kana waje, Malam Abubakar. Misali 'ya'yan Turawa, 'ya'yan Laraba, 'ya'yan kaza, in ana jarabawa na canjin aji, wasu za ka ga baki ɗaya sun riƙa 'ya'yan iyayen, sun raka 'ya'yan Makaranta su ga fitowar su jaraba.
makaranta.
In ana waye ko ne ko irin wannan jarabawa, yare da zaran uwa ta ga yarinya ta fito ta kama kuka, uban zai kalla uwan, wallahi yawanci aka fashe da kuka, ta san bata ci ba.
La haula wala quwwata illa billah.
Zai nuna maka san 'ya'ya da ba su haƙƙi yanda ya kamata. Da in na tashi yin aure, Malam Abubakar, ya incomes ina yake? Shin duk da Allah ya ce ya bani damar in yi aure, ka fahimce ni, in shugaba sarkin garinmu ya aure mata huɗu, ta riƙe gwamna ya aure kaza, wani ya aure kaza, ni ina da halin da zan iya ciyar da 'ya'ya mata huɗu da 'ya'ya 20?
To, na'am.
Kaga to yana daga cikin advantage din misali karatu a ƙasan waje.
A ƙasan waje, na'am.